Na yi nadama, na yi nadama.
Na yi nadama.
Bari ka ji in faɗa maka, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Haka Sa'id yake mutum. Kuma in asali ne ma, ai Sa'id ya fi ka asali. Ko dan iyayensa ma ba sa raye. Kuma yanda Sa'id ya riƙe addini, kai baka riƙe haka ba. Kuma gatan Sa'id shine Allah da manzansa. Kuma bari ka ji in faɗa maka magana ta ƙarshe. Kar ka kuma takowa cikin gidan nan da sunan ka zo gurina ko an turo ka. Duk ranar da ka kuskura ka zo gidan nan, to abin da zan maka sai ka gwammace dama ba a turo ka gurina ba.
Ba komai. Duk ci gaban soyayya ne. Tab. Na maru.
Abokina.
Na'am.
Hanya abin da Didon ya sa maka aikata ya dace kuwa?
Kai. Tabbas ni ma abin da nake tunani kenan. Na farko dai ka sani ga laifin aikata zina, sannan rayuwarmu za ta iya ƙarewa a prison. Don shekarun da za a ɗiba mana idan muka fito ba su da amfani a gare mu saboda
Sannan ka san irin wannan ƙasa da muke ciki, aikata irin wannan laifin ba ƙarama ba ne. To amma tunda ba wai mu kaɗai muka aikata ba, shi ya saka mu aikin ai. Ba mu kaɗai za a ɗaura ba, har da shi. Ba mu kaɗai ba ne.
Kuma fa haka ne fa. Ka ga kenan idan asirin namu bai tonu ba, to fa mun ci banza abokina. Allah abokina.
Gaskiya ne, kai ƙwaro ne.
To, zan iya gane ko ke wace ce?
Sanin ko ni wace ce abu ne mai sauƙi in har zaka bani lokacin ka.
Gaskiya ne. Me ka ki, hajiya?
Na ji labarin cewa kana taimakawa mata masu aji irin mu.
Kin san mu Allah ya azurta mu da arziki. Sannan kuma Allah yana ba mu ne muna watsarwa daji. Ku ne abokan rayuwa. Amma sai dai suna da sharaɗi guda ɗaya.
Menene damuwarka?
Zan baki kuɗi masu yawa wanda za ki ji daɗin rayuwa. Amma kin san damuwa na? Duk lokacin da na buƙaci ki, ki kawai.
Wannan ai mai sauƙi.
Idan har muddin za ki mun haka, to cikin lokaci kankani daga ki ba ma iyayenki ba, hatta zuriyanku Sun gama yin arziki.
To, godiya nake, gwarzo na.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, malam, har ka dawo?
Ni na dawo.
A na yanzu yanzu ka fita, me ya dawo da kai kuma?
To, magana ne ta dawo. Magana yarinyar nan. Kullum suna tsawa da yaron nan. Kin taɓa magana da ita makamancin haka ya turo iyayensa domin a samu a gangada ya magana aure?
Wannan yarinyar bata kai manzalin aure ba da har zaka ce wai a turo.
A babu shakka uwa ni ganin kallon ruwa kwaɗo da miki kafa.
To malam, me kake nufi kenan? Kana nufin ƴata lalatacciya ce ko dai me kake nufi?
Kin ɗauko hanyar da za ta lalace. Yaron nan kullum ya zo suna tare ƙarfe nawa na dare ana zuwa ana hira nan, ni ba ina so duk abin da za a yarinya nan ta samu ta aure.
Hai, gaskiya malam kana da hanzari a rayuwanka.
A bari ya sanyi yake kara ban wani. Ta kyau ta daina fita. Kullum sai wannan yaro ko gaishe da ni ba yi. Shi da ɗan iska sai ya yi wani zanzaro ko ya sa wata zariya tun ta kama majiki.
Kai malam, wallahi kai ma ka cika kana da matsala da yawa wallahi malam.
Ke magana nan ta ba dole za a yi ta. In dai ba ai rera mun arziki na ba ne a gidan nan. Saboda ni ba zan haifi yarinya ha da ba auren ke a aure ki?
Hai, malam ka cika ci da zuci.
Wannan cikin wannan zamanin ke wannan magana? To da abin da kike na faɗa saboda ba ni da shi ko an rena ni. Ni da kai akan wannan magana billahi lazi zai ka rabuwar auren mu da ke ko mun shekara 40 da aure ne. Aikin banza aikin wobi. Ba mu da ban da magana ɗaya kenan a gidan da kawo tun magana za ka a gidan yan canza taki ne daidai ko an da ba aure ba a same ta to ita ma haka zan yi auren ta. Sani zo ka sayo mun goro. Kin banza aikin wobi.
Ƙawata, wai mene sirrin? Kin ga yadda kika canza, kin wani fresh, kin ƙara haske, ba a ma gane ki in ba wanda ya san ki tuntuni.
Ai bara ki gane ba. Na haɗu da wani babban attajiri ne. Ƙwarai da gaske. Burinsa kenan ya taimaka wa manyan mata masu aji irin mu.
Attajiri?
Ƙwarai da gaske.
Haba ƙawata, shi ne ko labari, saboda mu dai yara ne ba za a iya ba mu labari ba, gaskiya baki kyauta mini.
Me kike ci na baka ke zuba? Zan haɗa ki da shi ai.
Dan Allah.
Ƙwarai da gaske.
Wai kina nufin zaki haɗa ni da to yaushe zaki haɗa ni da shi? Kuma a ina zan gan shi ma? A ina?
Wannan kuma sai na kira shi, dan na kira shi ma a guest house ma za mu haɗu duk ɗaya.
Guest house. Ƙawata, me ya haɗin ki da guest house?
Ai guest house gun hutu ne da natsuwa.
Ban gane guest house wajen hutu ba. Wai kina nufin ba za ki iya haɗuwa da shi a wani waje ba sai a guest house? To me za ki ɗauka? Me za mu je mu ɗauka a guest house ko me za ki je ki ɗauka a guest house?
Ta inda za mu same shi kenan hankali kwance, yadda za a yi samu ya fahimce mu. Kin gane?
To shikenan, babu matsala. Ke dai kawai in kika shirya don girman Allah ki taimaka. Ni ma ina son in gan shi ko waye shi wannan attajirin da ba za ki iya haɗuwa da shi a wani waje ba sai guest house. Allah ya dai abun nan.
Allah ya taimaka.
Na gode, kar ki damu. Sai mun sake haɗuwa.
Bye bye.
Take care.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abba.
Lafiya kalau.
Na wuni.
Lafiya.
Na gaji.
Lafiya kalau.
Na Alhamdulillah.
Ba gida.
Na samu saƙon ka ne akan ka ce kana son gani na.
Na ji daɗi da na tura sako ka zo ka. A yi tambaya ba na so ka zo. To ka san duk abu an ba nufin Allah ba ne? To sai mu washi. Wato ba komai ne yasa na kira ka ba. Ka san an ce magana girma a yi ta da wando. Ko? Tunda Allah ya sa kana so yarinyar nan, to ina so a yi magana na girma da girma ne domin a samu a ɗaura aure.
Gaskiya ne.
Tunda ka zo min da wannan su ba ka san irin soyayyar naku na yaran zamani, ku sha manyan ka ku zo idan kuna cika mana idanu mu ji kunya. To kada a yabun kunyan ne yasa ka ga, saboda ni damuwa ta yarinyar nan ta aure. Ba na so uwarta ta matsa sai ta karatun jami'a, ni ko ba so wani magana makaranta, na fi son ta aure ne.
Wato dama Abba ka riga ni a baka ne, ni kuma na riga ka a zuciya.
Wallahi duk shirye-shiryen da iyayena suke kenan.
To alhamdulillah.
Kuma insha Allah za dai mu ba ku mamaki.
Allah ya da.
Dan na ji kunyan ma da ba mu gama shirye-shirye ba har ka nemi in zo.
A'a, ba damuwa. Ka san komai yi na Allah ne, in Allah bai abin da Allah bai sa za a yi shi a lokacin ba, ba za a yi shi ba ai. Yanzu gashi da Allah ya nufa, ba gashi na fahimce ka ba, ka fahimce ni? Ka san harka da ake yi na yanzu nan na yara yaran mu zamanin nan, ya yara su dinga tafiya tafiye tafiyen nan anguwa anguwa, ni ban so ta. Da dai Allah har yasa kake zuwa na ɗin hira, to a zo a yi ta a nan ɗin a gama. To yasa nake sa ai magana girma. Wannan magana na ji daɗin sa. Allah ya albarka. Allah ji kan iyaye. Allah ya tsare mana kuma Allah kuma ya yarda mana.
Ga wannan aɗan.
A'a, bashi ai haka basha to ba da to Allah ya albarka. Allah ji kan iyaye. To ka gaida hajiya.
To.
Madalla. Kai, Allah ya to. Kai, yaran nan ba za ku daina yin bal na nan gurin ba ko? Kai. To.
Barista Nisan. Ina fatan kin zo min da wannan hujjojin. Fatan kin gudanar da aikin kamar da na saki.
Don mu samu kwanciyar hankali a ƙasarmu na Najeriya.
Sannan kuma ina mai fatan kin ƙware a aikin da na baki. Na gode.
Na gode.
Mu shiga ciki.
Nan gaba ma zan yi wanda ya fi wannan.
Baby.
Na?
Dalilin da ya sa na kira ki ne shine na samu labari kina ɗaya daga cikin tsagerin mata wanda aka fi jin tsoro a wannan yanki namu.
Tabbas haka ne.
Hakan ne ya sa na ce a nemo ki domin akwai aikin da nake so na baki. Za ki iya?
Wani irin aiki kenan?
Akwai lauyan da nake so ki zuba mai guba ko a abin sha ko a abinci ko a abin shafa ko da a riga ko kuma wani kisisina naku na mata. Ni dai babban burina in ga ya bar duniya baya numfashi.
Wannan shine dalili?
Wannan shine abin da yasa na kira ki.
Ya babu matsala. Ina da confidence zan yi. Tunda aiki ne na kuɗi. Na yi wa'anda suka fi wannan ma. Saboda haka ba matsala.
Yes baby. In dai maganar kuɗi ne, ba mu da matsala. Kuɗi ne mai yawa zan baki. Dukiya ne mai yawa za ki samu idan har kika yi aikin nan daidai. Kuma wanda nake so ki kashe shine lauyan nan wanda ya addabi kowa. Shi ƙoƙari yake ya ga yadda gaskiya duk inda take. Kuma ya tauye dukkanin mutumin da bai da gaskiya. Ire-iren mu yake so ya shafe mu a doron ƙasa.
Haka ne.
To baby, a shirye muke da mu yaƙi irinsu.
Sosai ma.
Sai mun ga bayansu. Saboda haka, in dai maganar kuɗi ne, kar ki damu. Ga wannan so mataɓi. Da ke aikin nan daidai, za ki huta, za ki ji daɗi. A duniya za ki yawo, za ki je America, za ki je China, za ki je Ingila, za ki je duk ƙasar da kike so, ki ji daɗin rayuwarki. Ba tare da matsi ba, balle har wani ya gane ke kika kashe lauya. Kin ji baby?
Ba ka da matsala in Allah ya yarda. In dai wannan ne.
To baby, ina jiran sakamako.
Shikenan.
Sai na ganki.
Alkhairi ba sharri ba, domin ranar ƙarshe rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi.
Duk da dai ban taɓa sanin ka ba sai yau. Kuma da ganinka da natsuwarka da kamalanka ya mu.
Kuma me yasa kika zo ofis na?
Saboda ire-iren irin ku ake so, masu kishin ƙasa, wanda ba sa son martaban wannan ƙasan ya zube. Shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zo don na sanar da kai wani sirri, saboda yanzu haka kana dab da rasa rayuwanka.
Ban fahimce ki ba.
Saboda yanzu rayuwanka a hannuna take.
Wanda ke da abinki, akwai wanda rayuwarsa take hannun mutum bayan Allah?
Tabbas rayuwanka a hannuna take, saboda contract aka bani, kuma ba wani ba ne ya bani wannan contract ɗin, Sakatare Baballe. Ƙwarai.
Allah kika nema hanya, me kike nufi?
Ni dai na faɗa maka, wannan sirri ne tsakanina da kai.
Ok, duk da dai ban taɓa ganin ki ba kuma ban san sunan ki. Ko za ki iya sanar min da sunan ki?
Sunana Baby.
Wani layi kike?
Kuma a duk yankin nan in ka ce Baby, ba wanda bai sani ba. Saboda na fi kowa buɗe ido, na fi kowa wayewa da kuma taku.
To shikenan. Da Allah ko za ki iya taimaka min da lambar wayarki?
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Idan na buƙaci haɗuwa na da ke, to ta yaya za mu kasance babu waya?
Kawai dai na taimake ka, ka ga tafiya ne.
Oga, oga, oga. Yanzu nan na ga baby tare da lauyan Alhaji.
Me kace?
Yanzu nan na ga baby tare da lauyan Alhaji. Ina ganin akwai ayar tambaya a tattare da su.
Kana ji?
Malam Said, yau kimanin mako 2 kenan da zamanka a wannan gidan. Gashi kuma har ila yau ka ƙi ka buɗe baki ka sanar mana dalilinka na zuwa nan wurin. Don Allah so nake ka taimaka ka buɗe baki ka yi min jawabi wanda za su zame min hujja.
Menene dalilin da yasa kike so ki ji bayanai daga bakina? Bayan ni kaina ban san gabana ba, ban san bayana ba.
Kar ka damu da wannan tambayan da na yi maka. Na zo nan ne
Ba don komai ba sai don na taimaka maka. Ka fita daga cikin wannan gidan, kuma don ka san zargin da ake maka.
Menene tsarin ko kuma damar da kike da shi wanda kike ganin za ki iya fitar da ni daga cikin wannan ƙangin?
Ba ƙarfi ba ne ko kuma ikon faɗa aji nake da shi ba. Amma akwai hanyar da aka ware wa masu gaskiya, wanda idan suka bi, insha Allah za su cimma nasara.
Wace hanya kenan kike da ita?
Hanyar ita ce kotu. A yanzu haka na riga da na shigar da ƙara kotu, kuma in Allah ya kai mu jibi za mu je kotu.
Dan Allah Hafsat, ki haƙuri ki bani da ciwon da ya dame ni, kada ki sake fama min shi.
Ni dai wannan shine albishirin da na zo maka da shi. Kuma na yi haka ne domin shine kaɗai hanyar da zan taimake ka. Sabida a matsayinka na
A'a Hafsat, dan Allah ki mun uzuri. Ba zan taɓa iya zuwa kotu don yin shari'a da iyayena ba.
Wannan ba hujja ba ne, idan kuma wannan shine hujja, to me hujjarsu na zuwa da kai wannan wuri? To. Ga wannan za ka ba su, in kana da buƙatar wani abu sai su sayo maka. Ni na tafi. Sai an jima.
PN nan ina ta aje bayan nan.
Assalamu alaikum.
Kai, kamar layan bata. Amma dai baki sallama ba ko?
Na yi na wani ne kamar kana wasu.
Kuma wallahi ina ayyuka, amma kuma tunanin ki yafi yawa.
Allah?
So ya dai?
Lafiya kalau.
Ya jiya?
Lafiya kalau wallahi.
Wallahi ina ta tunanin ki. Ashe ke ma kina tunanin na.
Gaskiya ne. Shi yasa wannan zuwa ta musamman ce dan kai na zo.
So ya aka yi?